Ya ku yan masu girma, hutubar mu a yau tana kara jaddada mana da kara fadakar da mu game da wannan watan da muke cikinsa na Sha'aban, wanda daga cikinsa sai watan Ramadan. Allah madaukakin sarki ya rayar da mu zuwa ga watan Ramadan, ya kuma sa mun dace cikin abubuwan da za mu gabatar a cikin watan Ramadan. Ya ku yanwa masu girma, ina wa kaina da mu ga baki ɗaya wasiyya da mu ji tsoron Allah madaukakin sarki, madaukakin sarki mai iko. Ku ji tsoronsa, ku yi rige-rige zuwa ga aiwatar da abun da ya maku umarni da shi ta hanyar aikata abun da ya ce a yi gwargwadon iyawa, da kuma nisantar duk wani abun da ya hane ku daga gare shi. Lallai wannan shine hakikanin ma'anar jin tsoron Allah madaukakin sarki, wanda ya tattara dukkanin alkhairai da dan adam ke da bukatarsu. In kana tare da tsoron Allah, ka gama cin moriyar da samun duk sauran alkhairai da dama, da wa'anda ka sani da wa'anda baka sani ba. Haka nan kuma ka ci moriyar tattara duk albarkoki daban-daban za su ringa zo maka ta inda baka tsammani. Haka Allah madaukakin sarki ya yi alkawali na kyauta mai girma ga wanda yake tattare a ko da yaushe da tsoron Allah madaukakin sarki. Tsoron Allah, a ce mutum yana tare da shi yana jin tsoron Allah, guzuri ne zuwa ga ranan ƙarshe. Wata zawwadu fa inna khaira zadi at-taqwa. Tsoron Allah madaukakin sarki, idan mutum yana jin tsoron Allah madaukakin sarki, kariya ce gare shi a nan duniyar daga dukkanin sharri da fasadi a ban kasa. Sai kaga yana ta samun kariya idan mutum yana jin tsoron Allah madaukakin sarki. Ku shaurara ku ji ya ku yanwa masu girma, ku tabbatar da takatantan da kaffa-kaffa cikin al'amuran da za ku gabatar na ayyuka da zantuttuka da duk wani abun da za ku je kusa da shi ko duk wani abun da za ku dasa, ku sanya tsoron Allah madaukakin sarki a ciki. Allah ya sanya ne da ku ga baki ɗaya cikin bayinsa masu jin tsoronsa da kuma waliyansa masu rabo a gobe kiyama, wayanda tun daga nan duniyar babu wani tsoro a tattare da su, babu kuma bakin ciki a tattare da su. Ya ku yawa masu girma, lallai watan Sha'aban ɗaya ne daga cikin watanni 12 da Allah madaukakin sarki ya mana bayanin su ke cikan shekara ɗaya. Wata ne mai falala, wata ne kamar sauran watannin kuma da musulunci ya san da su, da kuma ayyukan da ake so a gabatar a cikinsa shine yawaita ayyukan biyayya ga Allah madaukakin sarki da kuma tsayawa da rungumar shari'a ta Allah madaukakin sarki, abubuwan da Allah ya shari'anta mana. Ubangiji subhanahu wata'ala ne ke cewa, ya ku waɗanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah madaukakin sarki hakikanin jin tsoronsa, kada ku bari mutuwa ta riske ku face kuna masu mika wuya ga Allah madaukakin sarki. Ya ku uwa masu girma, ku mori lokutanku, ku yi rige-rige wajen zuwa ga samun yardan Allah madaukakin sarki, ku yawaita yin ayyuka na alkhairi. Ku sani cewa manzo tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wannan shine rayuwarsa, wannan shine abun da ya ginu ya kuma rayu a kayi. Ya kasance yakan azumci mafiya yawa kwanakin watan Sha'ban sallallahu alaihi wasallam. Har Aisha take cewa game da yawan azumin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Yakan yi a watan Sha'aban, take cewa bata taba ganin shi ya yawaita yin azumi a wani watan kamar watan Sha'aban ba, in ba watan Ramadan da yakan azumce shi ba ga baki ɗaya. Haka Aisha ta ruwaito. A wata riwaya kuma ga Imamu Muslim, ya ce manzo Allah sallam yakan azumci watan Sha'aban sai ‘yan kaɗan da yake bari, sai ‘yan kaɗan da yake bari, amma yana yawaita azumtar kwanakin watan Sha'aban. Haka kuma sai ya zama tabi'a ga magabata, har sukan sanya ma wannan watan na Sha'aban sunan watan makarantan Kur'ani, shaharul Qurra, wata ne na makarantan Alkur'ani mai girma. Me yasa? Don yawaita tilawan Kur'ani da maimaita karatunsa da zaka ga suna ta yi har jiki ya saba. Da zara watan Ramadan ya shigo, jikin dama ya riga ya saba, sai kawai a ci gaba. Allah ya ba mu iko. Ya ku wa masu girma, ku yawaita yin ayyuka kyawawa a wannan watan na Sha'aban, ayyuka na biyayya ga Allah madaukakin sarki, ayyukan da zai kara kusantar da ku ga Allah madaukakin sarki suna da yawa. Ku yi rige-rige zuwa ga gabatar da ayyuka na alkhairi. Duk kowace hanya da ka ga cewa in kai kaza alkhairi ne za a amfana, kada ka bari wani ya riga ka gabatarwa. Kamar yadda Allah madaukakin sarki ya shajja'a mu, ya kwadaitar da mu akan haka cikin littafinsa, da kuma sunna ta manzo Allah sallam shi ma sun yi nuni zuwa ga haka. Daga sallah, yawaita yin salloli bayan na farilla da lazimtar nafilfili da ake cewa sunnatun rawatib, wayanda aka san su, biyu kafin asubahi, huɗu kafin azahar, biyu bayan azahar, huɗu, biyu kafin la'asar, biyu bayan magariba, biyu bayan isha'i, ga ainihin rakatai wato shafa'i da wutiri. Duk wa'annan bayan mutum ya lazimce su, sai ya kara kuma kamar sallan waluha da shauransu, da kuma salloli a cikin dare, da yin umra, da yawaita yin sadaka da kyauta, da yawaita ambaton Allah madaukakin sarki, da yawaita tilawa Alkur'ani mai girma, da kuma sauran ayyukan da za su amfanar da al'umma musulmai mabukata, da kuma ayyukan da mutum ya san cewa lallai aikata wannan aiki zai kara kusantar da shi ga Allah madaukakin sarki. Usama bin Zaid, kamar yadda Imamu Ahmad da Nasa'i suka ruwaito, ya daga gare shi yake cewa wata rana na cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake tambayarsa, ban taba ganin kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kana yawaita yin azumi a wani wata sabanin wannan watan na Sha'ban ba. Manzon Allah sallam ya ce, ya bashi amsa ya ce wannan watan na Sha'ban watan ne da mafiya yawan mutane sukan shiga rafkanuwa, sukan kasance ba su damuwa da shi. Wata ne kuma da Allah madaukakin sarki yakan ɗauki ayyukan shekara na bawa zuwa sama, zuwa ga Allah madaukakin sarki, sai a ɗauki ayyukan da mutum yake gabatarwa tun bara a wannan watan, sai a ɗauke shi a je a gaya ma Allah madaukakin sarki. Sai shi manzo Allah sallam yake cewa kuma ya fi shahawa, ya fi so a ce ana ɗaukan ayyukansa zuwa sama alhali shi yana azumi. Kaga ɗaya daga cikin dalilan kuma na lazimtar azumin Litinin da Alhamis kenan da manzo Allah sallam a cikin wani hadisi ya gaya mana dalili na lazimtar wayannan kwanakin guda biyu. Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon yi. Ya kun yawa masu girma, haka ya kamata rayuwa musulmi ya kasance. Mu sani cewa wal waznu yawma idhin al haqq, lalle auna ayyukan bayi a ranan nan gaskiya ne. Faman sakulat mawazinuhu, Duk wanda ya tarar da ma'auninsa ya yi nauyi, fa'ula'ika humul muflihun, ya yi nauyi da kyawawan ayyuka, to lalle wa'annan su ne masu babban rabo. Duk wanda kuma ma'auninsa ya yi wato sako-sako da ayyukan alkhairi, fa'ula'ika alladhina khasiru anfusahum, lalle wa'annan su ne suka yi wato yi hasara kawunansu, suka yi hasara ma rayuwan da suka yi a nan duniya, bi makanu bi ayatina yazlimun, ta yadda abin da suka yi ta aikata suka zalunci kawunansu da ayoyin da muka dinga saukarwa da karatuttuka da muka dinga karantar da su. Musamman yanzu dubi yadda Allah madaukakin sarki korona korona shekara 2 shekara 3, cikin sati ɗaya sati 2 sai kowa ya rasa ina labarin korona, ba mai labarin korona kuma. Ko akwai mai labarin korona? Yanzu an koma yaƙin Ukraine da yaƙin ina? Rasha. Yaƙin Ukraine da yaƙin Rasha. Ya kun yawa masu girma. Akwai abun da aka yi ruwaito a cikin Musnad na Imamu Ahmad da kuma Abi Dawud, sunan na Abi Dawud da Nasa'i, na hadisin da ke cewa idan har watan Sha'aban ya raba, aka ce yau 15 ga watan Sha'aban ba azumi kuma. Mafiya yawan malamai masana sun tafi akan wannan hadisin na da rauni. Sun tafi akan wannan hadisin na da rauni. Wasu ma sun ce da matanin hadisin da mazajen da suka ruwaito hadisin an kyamace su, bi ma'ana hanyoyin da hadisin ya zo da kuma content na hadisin abun dubawa ne. Ga malaman kuma 'yan kadan da suka inganta wannan hadisin sun jingina ma'anarsa ne ga wanda dama bai saba yin azumi ba. Shi bai saba yin azumi ba, so da ya je aka kai rabi sai ce shi zai zarce, alhali bai saba ba, musamman na Litinin da Alhamis bai saba ba. Kawai an gaya mai falala, kamar yadda in ka shiga kayyukanmu a yanzu za ka je ka ringa jin labaran daban-daban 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 daban-daban. Kamar yadda watan Ramadan haka ake za ka yi ta jin labarin daban-daban. Nafilan dare yau raka 15, kowane raka ka karanta kulhu fatiha da kulhu wallahi so 7 kaza. Duk wayannan labaran tun daga watan Sha'ban za ka yi ta jin wayannan tatsuniyoyin na gudana marasa tushe. Da haka su suna cewa ga wanda dama bai saba da azumin Litinin da Alhamis ba, idan har Sha'ban ya zo rabi sai ya ji kitar. Amma ga mu da ko muna azumi ko ba ma azumi duk ba mai ganewa, don jikinmu haka yake. Mun saba da yin azumin Litinin Alhamis. Ko da watan Sha'aban ya raba ka ci gaba da azumin Litinin da Alhamis, sai in aka ce kwana 2 zuwa ga Ramadan sai ka daƙile, sai ka tsaya. Allah madaukakin sarki ya kiraye mu da mu yi rige-rige zuwa ga neman yafiyar Ubangiji da kuma aljanna wanda fadinsa na daidai da hada sammai ga baki ɗaya da kasa, shine ainihin faɗin gidan mutum ɗaya a cikin aljanna. Wa jannatin arduha samawatu wal ard uiddat lil muttaqin. Ku ji tsoron Allah madaukakin sarki ya ku yan uwa. Ku sani cewa daga cikin ginshikai mafiya girma da turaku mafiya girma shine katangan da shinge da Allah ya sanya, har ya sanya mana haramun ne kirkiran wani abu a cikin addinin musulunci. Sannan kuma Allah madaukakin sarki ya yi mana umarni da mu bauta masa bisa ga Karantarwa da shiriyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku sani cewa kebe wani yini ko wata dare a cikin wannan watan na Sha'ban, kamar a ce yau 15, a ce daren 15 ga watan Sha'ban akwai na filfili da ake yi kamar yadda na fada da raka 15, raka 12, raka 11. Mutum tsawon shekara ɗaya bai tashi da dare ya yi nafila, amma da zara aka ce 15 ga watan Sha'aban sai ya mike, don an ce ana yin nafila. Wannan nafilan ba shi da tushe, bida'a ce, kagaggen nafila ne, sai dai wanda mutum ya saba ko kuma mutum ya yi ba da wannan manufan ba, lokacin ne yake iya zama karbabbe. Amma wanda duk aka rataya masa cewa nisu Sha'ban ne ka tashi da dare ka yi nafila kaza, ko nisu Sha'ban ne ka tashi ka yi azumi ko makamata raka, duk wa'annan shaci faɗi ne, ba su da asali balle tushe a cikin addinin Musulunci. Kamar yadda malamai gabaki ɗaya na mazhabobin dukansu guda huɗu, Malik, Shafi, Hanbal da Abu Hanifa, suka tabbatar da kagaggen wato kasancewar wannan bida'a ce a cikin addinin Musulunci. Babu wani wanda ya ruwaito cewa wannan hadisin ko wannan zancen na da wani inganci bisa ga binciken da malamai suka yi. Ya ku yan masu girma, ku yawaita yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda Allah madaukakin sarki ya yi mana umarni a kayi. Tun daga wannan wata musaban ma jikinmu ayyukan da muke so mu ci gaba da shi a cikin watan Ramadan, tun daga karatun Alkur'ani mai girma da zikirora daban-daban da istighfari da azumma, domin jikinmu ya saba tun kafin mu shiga watan Ramadan. Da wannan ne ayyukan da ake gudanarwa a watan Ramadan na da yawa. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da shugabanni musulmai magabata sukan yi tanadi da shirye-shirye ma watan Ramadan wata 6 kafin kamawa watan Ramadan. Hakanan kuma darussan da suka koya a watan Ramadan nan yakan kasance tare da su wata 6 bayan wucewa watan Ramadan. Ina mu, ina irin wannan shiri a watan Ramadan? Akwai ciyarwa, ka ciyar ka samu ladan naka na kanka, ka kuma tattara ladan wa'anda ka ciyar da su ka ba su abincin buɗe baki. A yau ina mu, ina maganan ciyarwa? Ina mu, ina maganan ciyarwa? Kamar yadda liman a satin da ya wuce ya fara mana bayani, tun assasa wannan masallacin da kuma sauran masallatai ake gudanar da su na ciyar da masu azumi a watan Ramadan, wanda wannan an riga an gama shiri, wanda a wannan shekarar bisa ga abin da management suka zartar a zaman da suka yi na ƙarshe, na ganin ranar Laraba ne, duba zuwa ga yadda komai yanzu ya tashi goron zaɓe kuke cewa ko komai ya yi sama, abin da aka yi shiri za a kashe a watan Ramadan na wannan shekaran duk miliyan 15 ne kacal. Miliyan nawa? 15 ne kacal. Wani zai iya rubuta cek kawai ya ce gashi ba tare da ya ji wani abu ba. Na ga an zura min ido, kowa na kallo na. Don mu ne ba mu da shi, amma masu shi za su iya rubuta cek kawai su ce gashi. Idan har ma ko akan ya samu wani ya kawo ko da naira 1 kake da shi, sai ka ga Allah ya karɓi aikin naira ɗayan nan naka na shi mai miliyoyin nan kuma ki karɓa. Ba a renawa. Shi yasa sahabbai na manzo Allah sallam ba su rena duk wani aiki na alkhairi. Kada ka ce naira 1 ne kawai, to me naira 1 zai iya cikin miliyan 15? Kaga in an samu naira 1 an fara an taka matakala ko wani shi mai kawo naira 1, wani mai kawo naira 1, ana ta taka matakala har a cimma mene miliyan 15 cikin sauƙi.
Don haka ƙofa yanzu a buɗe suke na karɓan wa'annan gudunmawar da ku dama kuka saba kawowa, kuka saba aiwatarwa. Namu kawai mu taimaka ma juna ne wajen aiwatar da shi, amma ku ne dama masu yi. Allah kuma ya rayar da mu zuwa wannan lokacin. Allah madaukakin sarki ya azurta mu da koshin lafiya har cikin watan Ramadan, a fara da mu, a karashe da mu cikin koshin lafiya da gabatar da ayyuka na alkhairi. Kada ka yi rowa, kada ka yi rowa. Daga cikin shirye-shiryen da ake gabatarwa akwai laccoci da ko'ina mafiya yawa masallatai suka shishirya ma wannan watan babban bakon shekara mai zowa, watan Ramadan. Tun daga gobe a Life Camp, na san akwai Dr. Mansur Isa Yalwa zai gabatar gobe a masallacin Life Camp. A jibi Malam Ahmad da Tijani Guruntun zai gabatar a nan masallacin Darussalami. A Talata, a Laraba, Alhamis nan masallacin. Malaman daban-daban daga cikin malaman na wannan masallacin, musamman limamin Almanar na Kaduna, zai gabata a ranar Alhamis. A Talatan malamanmu na cikin gida su za su gabatar a Talata. A Laraba kowanne mutum ya yi ƙoƙari. Kada mu ce ai kowane shekara mun na saba da azumi. Ka je ka saurara, za ka amfana da wani abu da da kilan baka lura da su. Na biyu, ko in ce na uku, muna amfani da wannan mimbari mai albarka, muna karawa IG na 'yan sanda albarka. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya albarkaci ayyukan da yake gabatarwa. Wannan hijabi, mu ɗin ne muke ganin cewa ba a damuwa da mu, amma ga yana ya fito yanzu karara. Hijabi kawai fa, ba wai ma mace ta sa hijabi daga sama har kasa ba fa, nuna alaman kadai ita musulma ce, abun ya tada, ana ta tada jijiyoyi, wai ba yadda ba, wai ba yadda ba. To muna goyon bayan shi ya tsaya kyam, ba ja da baya, ba janyewa. Mazaje in sun yi gaba, sun yi gaba ne, ba waiwayan baya. Da haka maganar hijabi muna sane da rubuce-rubucen da ake ta yi. Don mun yi shiru, mu ne kawai ke siyasar, sai a ce ina ruwan liman da siyasa, ina ruwan malamai da siyasa. Malaman ne masanan siyasa. Don Manzala sallam shine shugaban 'yan siyasa. To ga yanan kwanan nan abin da ya fito da su wayancan har ofis suka buɗe musamman, Directorate of Politics and Governance, ofis suka buɗe na musamman. Abinda kawai ya rage su je su yi rajista ne da INEC, su ce su ma sun shiga siyasa, shine kawai ya rage ba su yi ba. Da haka masu cewa ba ruwanmu da siyasa, mu ne, mu in ne 'yan siyasan. Ko ni in na in zan baka analysis na siyasa, sai ka ɗauke ni political advisor, kuma bisa ga tsari na addini Musulunci. Nuna maka wannan gefe, duba nan, duba nan, duba nan. Malaman su ne 'yan siyasa, don su wa'yancan yanzu ofis suka buɗe musamman don bibiya harkoki na siyasa. Muna nan muna kallo, mu ma muna bibiyar abubuwan da ke faruwa a fagen siyasa. Mu roƙon Allah da muke yi, Allah ya zaban mana shugabanni masu jin tausayinmu, kada ya jarrabe mu da shugabanni da in har sun hau za mu yi ta wayyo a karkashinsu. Amma kuma dukkanmu 'yan Najeriya ne, amma kowa da ina ne aka ce ne? Kowa da gidansa ko? Kowa da gidansa. Muna kira yanzu ba maganan jam'iyya, ba maganan jam'iyya, ba maganan jam'iyya. Wane ne ya tsaya? Na sha fada ko a fati na kuruku, menene kukuruku ne ake cewa ko?
Na zakara ko a ƙarƙashin fati na mutumin kirki ya fito dangwala. Maganan APC, maganan PDP, maganan APGA, maganan wane ne wane ne. Kaga wancan zaɓen da ya wuce da aka yi a nan Abuja, ka dubi abin da ya faru. Allah ya taimake mu. Wannan mun fara ma juna tsokaci akan abin da ke gaba na siyasa. Mun fara wa juna tsokaci akan abin da ke gaba na siyasa. Mu ringa bibiyar me ke faruwa domin kowa ya san ko yana ji a jikinsa abubuwan da ake ciki a yanzu. Allah madaukakin sarki ya sama mana mafita, Allah kuma ya taimake mu. Ya ku yan uwa, wa'annan su ne abubuwan da ya kamata mu yi la'akari da su a cikin wannan watan na Sha'aban tun daga Ramadan ya karaso. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان وأعنا على صيامه وقيامه وجعلنا فيه من الذاكرين الشاكرين، وجعلنا فيه من الذاكرين الشاكرين يا رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الرحمن.